Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na Washington domin ganawa da Donald Trump kan shirin tsagaita wuta a Gaza. Birtaniya ta ce tana fatan samun kyakkyawar dangantaka da ƙungiyar Tarayyar Turai. Ɗaruruwan mutane na tserewa daga tsibirin Santorini na ƙasar Girka yayin da ake fargabar aukuwar girgizar ƙasa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a yau Talata zai zama shugaba na farko na ƙasar waje da zai ziyarci fadar White House tun bayan sake dawar Donald Trump akan karagar mulki. Ana sa ran shugabannin biyu za su tattauna halin da ake ciki na tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza, tare da duba yawar kawo ƙarshen rikicin baki ɗaya. Kafin sakwasa Amurka, ofishin Netanyahu ya sanar da cewa zai tura tawaga domin shiga tattaunawa a zagaye na gaba na Doha, ƙasar Qatar, da za a yi nan gaba a cikin wannan makon. Sanarwar na zuwa ne yayin da Hamas ta tabbatar da ƙudurinta na shiga shawarwarin da Amurka da Masar da kuma wato Qatar suke shiga tsakani ta samun maslaha. Zagaye na biyu na yarjejeniyar tsagaita wutar za ta ba da damar sako dukkanin ragowar 'yan Isra'ila da Hamas take garkuwa da su, da kuma cimma wata yarjejeniya ta kawo ƙarshen rikicin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Harin na Hamas a kan Isra'ila ya hallaka mutane 1,200, yayin da kuma suka yi garkuwa da wasu mutanen kimanin 250. Ministan Birtaniya da ke tattauna da ƙungiyar Tarayyar Turai Nick Thomas Simons ya bayyana kwakwarar ƙuduri a yau Talata cewa London da Brussels za su iya amincewa da bunƙasa haɗin kai a tsakaninsu ta fannin tsaro da ƙarfafa aiwatar da doka da kuma cire shingen cinikayya tsakaninsu nan da watan Mayu, lokacin da shugabanni daga ɓangarorin biyu za su gana a wani taron koli. Tun dai bayan da jam'iyyar Labour ta lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar a watan Yuli, Firaministan ƙasar ta Birtaniya Keir Starmer da gwamnatinsa suka ƙudiri aniyar sake farfaɗo da dangantaka da ƙungiyar Tarayyar Turai a wani ƙoƙari na kawo ƙarshen saɓanin da ta biyo baya, wato bayan Brexit, tsakanin ɓangarorin biyu abokan cinikayya. China ta sanar da sabon haraji da ya kai kashi 15% kan wasu zababben kayayyakin Amurka, 'yan mintuna bayan da wato bayan labarin ƙarin harajin da Amurka ta lafta wa China na ya fara aiki a yau Talata. China ta ce za ta ɗora haraji ne akan makamashi da Amurka ke shigarwa ƙasar China da motoci da kuma wasu kayayyaki, a wani mataki na mayarwa kura aniyarta da kuma ƙara rura wutar rikicin yaƙin cinikayya tsakanin manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki. A ranar Asabar ta gabata, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da ɗaukar gagarumin mataki akan manyan ƙasashe abokan kasuwancin ƙasarsa da suka haɗa da Canada da Mexico da kuma kayayyaki daga China da ƙarin kashi 10% akan abin da suke biya tun da farko. China dai babbar ƙasa ce da Amurka ke sayarwa makamashi, inda alƙalaman hukumar kwastam na Beijing suka ce Amurka ta sayar da makamashi mai wato makamashin mai da kwal da iskar gas ga China da kuɗin sai kai dala biliyan 7 a bara. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin ƙasar Norway ta naɗa tsohon sakataren ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO Jens Stoltenberg a matsayin sabon ministan kuɗi a wani garan bawul a safiyar Talata. Stoltenberg ya riƙe shugabancin ƙungiyar NATO na tsawon shekaru 10 da ya haɗa da wa'adin farko na shugaba Donald Trump kafin ya sauka ya miƙa ragamar shugabancin ga Mark Rutte da ke shugabantar ƙungiyar a yanzu. A ƙungiyar ta NATO dai ana yi wa Stoltenberg laƙabi da mai baiwar magana wajen iya shawo kan Donald Trump ya ci gaba da kasancewa cikin ƙawancen, bayan da shugaban na Amurka ya yi ƙorafin cewa mambobin ƙasashen ba sa zuba kuɗaɗe masu yawa kan tsaro, inda ya barazana janye Amurka daga ƙungiyar ta NATO a wancan lokaci. Hukumomin Girka sun tura jami'an agaji zuwa wurin shaƙatawa na tsibirin Santorini domin kwashe mutane a jiragen ruwa zuwa tudun mun tsira, yayin da ƙananan girgizar ƙasa ke ci gaba da bazuwa a yankin. Nan gaba a yau kuma ake sa ran kwashe wasu ɗaruruwan mutanen a jirgin sama da kuma ƙarin manyan jiragen ruwa. Tun a ranar Juma'a ta gabata ce dai aka sami aukuwar motsin ƙasa a yankuna da dama na tsibirin. A safiyar Talata kuma aka ci gaba da samun girgizar ƙasar a yankin. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Sai kuma zagaye na biyu idan Abdullahi Tanko Bala ya sake dawowa da labaran duniyar daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin za ku ji al'amuran kasuwanci sun fara komawa daidai a ƙasashen Canada da Mexico bayan cimma matsaya da shugaban Amurka Donald Trump. Muna kuma tafi da shirye-shiryen Duniya Mai Yayi da Lafiya Jari. To amma za mu buɗe shirin ne daga halin da ake ciki a DRC. 'Yan tawayen M23 sun tsagaita wuta a yaƙin da suke gwabzawa da dakarun Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a gabashin ƙasar. Mayakan sun ce sun ɗauki matakin ne don samar wa al'umma sauƙi a halin tagayyarar da suka tsinci kansu. Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar 27 ga watan Janairun da ya gabata ne mayaƙan M23 suka karɓa iko da birnin Goma, birni mafi girma a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Daɗaɗɗen rikicin ƙasar da ake alakanta shi da arzikin albarkatun ƙarƙashin ƙasa, wanda ya haifar da cin hanci da rashawa da kuma ɓullar ƙungiyoyin cikin gida masu ɗauke da makamai. Sama da shekaru 30 kenan Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke fama da wannan rikicin tun bayan kisan ƙare dangi na ƙasar Rwanda. Shigar Rwanda a rikicin na Congo da ke makwabtaka da ita wani batu ne da ke damun ƙasashen duniya, duk da cewar mahukuntan Rwanda sun jima suna musanta zargin da ake yi musu, amma kuma ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama bayyana ƙarara irin goyon bayan da Rwanda take baiwa 'yan tawayen M23 na makamai da ma kayayyakin aiki. Safarar zinari da sinadaran coltan da ake samar da batiran mota da wayoyin hannu ba bisa ka'ida ba sana'a ce mai fa'ida da ake zargin tana amfanar da Rwanda. A tattaunawarsa da tashar DW, Dr. Hassan Khannenje, daraktan cibiyar nazarin dabaru ta ƙasa da ƙasa HON, yana ganin da wuya Rwanda ta fice daga Congo nan ba da jimawa ba a cikin kwanciyar hankali.
Rwanda has is.
Ya ce Rwanda na ciki kuma za ta ci gaba da zama tsamo-tsamo a tsakiyar wannan rikicin, duk da cewar ba wai saboda ma'adanai ne kaɗai take ciki ba, amma kuma ma'adanan na ƙara rura wutar rikicin. Akwai ƙarin dalilan mara bayanta ga 'yan tawayen M23 na neman su mamaye wasu sassan Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
By competing rebel groups.
To yanzu haka a ƙasar ta Congo akwai ƙungiyoyi sama da 100 masu ɗauke da makamai da ke neman samun iko a gabashin ƙasar. Yarjejeniyar da aka cimma a shekarar 2013 a tsakanin ɓangarorin biyu a Nairobi ƙasar Kenya, wanda ake ganin gwamnatin Kinshasa da ƙin mutunta su. A cewar Jane Baptiste Gasominari, manazarcin harkokin diflomasiyya na gabashin Afirka, ƙin sauraron kukan 'yan tawayen da ƙasashen duniya ke yi shi ma na ƙara tunzura su.
M23 has legitimate.
Ya ce 'yan tawayen M23 na da ƙwararan dalilai na sake komawa gidan jiya. Haƙƙinsu ne su yi faɗa don ƙwace ikon yankunansu. A cikin ƙasarsu suke yi, ba su je wata ƙasa ba. Ina ganin babu buƙatar ƙasashen duniya su ci gaba da yin tir a kansu, saboda kawai suna fuskantar matsala da gwamnatin ƙasar. Matsalolin da aka gaza magance su.
These issues have never been solved.
To wani al'amari da ya ƙara dagula rikicin baya-bayan nan shine fasa babban gidan yari da ake zargin mayaƙan da rikidewa da masu zanga-zanga, har ma da farwa ofisoshin jakadancin ƙasashen ƙetare, inda suka buƙaci ƙasashen da su matsawa Rwanda janyewa daga rikicinsu na cikin gida. Patrick Maluki, daraktan cibiyar diplomasiyyar nazarin ƙasa da ƙasa a jami'ar Nairobi, Kenya, na ganin wannan sam bai kamata ba.
They have attacked embassy.
Ya ce kai hari ofisoshin jakadancin ƙasashen waje da aka yi sam ya karya dokokin ƙasa da ƙasa da suka kare waɗannan ofisoshin. Na yi takaicin wannan al'amari, don haka ina kira ga ƙasashe makwabta da su bi ƙa'idojin ƙungiyar tarayyar Afirka da kuma yin kiran kawo ƙarshen wannan rikicin ga baki ɗayan shi.
And call for ceasefire.
Ƙungiyoyin agaji dai sun yi gargaɗin cewar wannan rikicin ka iya haifar da yunwa, barkewar cututtuka da kuma ƙarin 'yan gudun hijira idan ba a ɗauki mataki na gaggawa ba. Rikicin kuma na iya rikidewa ya zama babba har ya bazu ga sauran ƙasashe da ke yankin.
To an gaida Binta Aliyu Zurmi, yanzu kuma za mu nufi ƙasar da ta fi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka.
Gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin ware dala miliyan 1 domin ayyukan kiwon lafiya a ƙasar. Wannan matakin ya biyo bayan dakatar da tallafin Amurka ne da sabon shugabanta Donald Trump ya yi ga wasu ƙasashen duniya, ciki har da Najeriyar. Daga Abuja, Ubale Musa ya aiko mana da wannan rahoton.
Kama daga harkokin lafiya zuwa zamantakewa da kila ma al'adu dai. Tarayyar Najeriya na karɓar gwamman miliyoyin daloli a shekara cikin sunan tallafi na agaji na ƙasashe na waje. A shekaru 20 da ɗoriya dai, alaga misali, Najeriya ta karɓi agajin da ya kai dala Amurka miliyan 6,000 cikin suna na agaji bisa ciwon sida da ƙasar Amurka, ko bayan wasu dubban miliyoyi na daloli cikin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro. Kafin wata barazana a ɓangare na shugaban Amurkan Donald Trump ta shafi ɗaukacin tallafin na Amurka zuwa ƙasashe na duniya. Tare da ɗora ta tambaya bisa makomar dubban ɗaruwa da ke ɗauke da cutar sida a cikin tarayyar Najeriya. To sai kuma gwamnatin ƙasar ta ce tana shirin yi na gaban kanta, tare da ware wasu dala Amurka miliyan 1,000 domin harkokin lafiya cikin ƙasar. Ministan lafiya na tarayyar Najeriya, Farfesa Ali Pate, ya ce ƙasar na shirin ɗaukar nauyi na buƙatun lafiyar al'ummarta maimakon dogaro bisa ƙasashe na waje.
Muna ganin cewa in muka ina mu hubbasa ɗin, za mu ci gaba da ƙoƙari kuma mu samu waɗanda ma za su zo su yi wannan magunguna da abubuwan gwaje-gwaje a nan ƙasarmu, domin hakki na kulawa da 'yan Najeriya yana kan gwamnatocin Najeriya na tarayya da na jihohi da kuma al'ummanmu. Ba za mu zamanto mun dogara har abada akan mutane daga waje ba. Duk
Kuna tsoro kamar Trump da gwamnatinsa na shirin barin Najeriya a cikin ruwa kan wannan shiri ne?
Ai muna godiya kuma muna ganin alama cewa dangantaka tsakanin Amurka da Najeriya ƙara ƙarfafuwa ma zai yi a nan gaba, domin tsarin yadda ake ne ake ƙoƙarin gyara shi, tunda an yi shekara 20 ana yi ta wani iri daban. Yanzu kuma wannan sabuwar gwamnati ta bullo da dama wanda ya zo daidai da namu tunanin cewa mu ma gwamnatocinmu ya kamata zamanto su ne suke da hakkin kulawa da 'yan Najeriya.
Ya zuwa shekara ta 2023 dai an kiyasta al'ummar tarayyar Najeriya miliyan kusan 2 ne dai ke ɗauke da cutar sida, kuma mafi yawan agajin da suke samu dai yana fitowa da ƙasar ta Amurka. Farfesa Ali Muhammad dai shine shugaban ƙungiyar likitocin tarayyar Najeriya, kuma ya ce sabon na yunkurin zai sauya da dama a ƙoƙarin inganta harkokin lafiya cikin ƙasar.
Idan ƙasashen waje suka cire hannunsu daga tallafawa kiwon lafiya, zai zama dole gwamnati ta kawo kuɗaɗen da zai taimaka wajen gyara asibitoci da kawo ma'aikatan kiwon lafiya da za su kula da marasa lafiya da kuma ƙara ilimi akan yanda mutane za su yi su duba lafiyan kansu ba tare da sun samu rashin lafiya ba. Ga misali, ya fi sauƙi ka kare kanka daga kama malaria da akan ka kama malaria ka je ka samu treatment na malaria. Saboda haka zai taimaka ƙwarai wajen harkan kiwon lafiya, kuma zai taimaka ƙwarai wajen ƙara ƙarfin kamfaninnikan mu muma muna yin magungunan da za su yi mana amfani a cikin ƙasa, maimakon muna zuwa ƙasashen waje muna neman sayen magunguna. Mu rage ma saya daga ƙasashen waje ɗin zai ƙara darajar kuɗinmu.
A bana dai Najeriya na shirin kisan naira tiriliyan 2 da miliyan 400,000, ko kuma kaso 5 cikin 100 na ɗaukaci na kasafin kuɗin ƙasar, a ƙoƙarin inganta harkoki na lafiya. Adadin kuma da ya gaza ƙwarai bisa jeri na ƙalubalen da ke cikin harkokin lafiya cikin ƙasar, da ke daɗa kallon ƙaruwar rashi na abincin da ke jinin jiki da ma ruwa mai inganci. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga DW Hausa. To madalla, idan muka nufi Ghana, al'umma a ƙasar na ci gaba da martani kan dakatar da wasu 'yan majalisar dokokinta bayan hatsaniya da aka samu a makon jiya. A yayin da wasu ke ganin matakin da kakakin majalisar ya ɗauka ya yi daidai, wasu kuma na ganin ba shi da hurumin yin haka bisa doka. To daga Accra ga rahoton Jamila Ibrahim Mai Zango.
Duk da cewa akan shaidi hakan ga wasu ƙasashen waje, kasancewar alamar rigingimu ko saɓani tsakanin 'ya'yan majalisar dokoki wata sabuwar ɗabi'a ce a salon dimokuraɗiyyar Ghana, wanda kuma jama'a ke bayyana ra'ayoyi.
To, Hukuncin da shugaban majalisa ya yi daidai, duba da zai zama izina ga 'yan baya masu zuwa kan in kai abu ba nan wajen ba wajen wasa ba ne, wajen dokokin kasa ba wajen wasa ba ne ba.
Amma ni na ganin da ya ci a ce shugaban marasa rinjaye Afenyo Markin na ɗaya daga cikin waɗanda ya ce a ce an dakatar da shi, domin mutane da aka yi cewa sun mallaki hankalinsu su ne waɗanda ke samar da mutanen ƙasa wasu dokokin da za mu bi kai, sai a ce suna wayansu abubuwa haka, ai bai daidai ba.
Ana ci gaba da cece kuce akan cewa har wa yau dai raunin da jam'iyyar NPP ta ji bayan komawarta adawa wata dabara ce na nuna ƙarfin tuwo a wannan gabar gabanin fara zaman majalisa ainihi, don isar da saƙon cewa ɓangaren adawar gwamnatin na yanzu ba kan wallasa ba ce. Alhaji Adam Sabo shine daraktan sadarwa na jam'iyyar NPP nan birnin Accra.
Inda kin ra'ayi da ni ban ma kai ki nisa ma shi yau da wanda ke shugaban parliament duka baki ɗaya, ina tsammani Alban Bagbin, wani lokaci da yake shi ma ne majority leader, ya yi abin da ya fi abin da ma makin ke yin ga. Da sha duba me ya jawo wannan abu duka. Don na tsammani inda speaker of parliament kuma ya kuskure kenan, ya jinye wanga mutane kun ba mu ci abin da suka nan ba laifi ba ne.
A ɓangaren 'ya'yan majalisar kuwa, Alhassan Suhuyini, dan majalisar dokoki mai wakiltar mazabar Tamale ta Arewaci, wanda akan gaddamar koshin matakin kakakin ya take doka ko kuwa akasi, shin matakin ya dace?
The speaker's action was desirable because, you see, the trend of
Ya ce matakin da kakakin ya ɗauka ya kyautu, lakari da yanayin da lamura suka kasance ya wajabta mataki mai tsauri, kuma ya zartar akan lokaci domin tabbatar da da'a.
To instill discipline.
Sai dai babbar ayar tambayar ita ce ta yaya za a wuce wannan gabar, la'akari da dagiyar ɓangarorin biyu a teburin naki, musamman 'yan adawan, domin ci gaba da ayyukan gwamnati. Ga jawabin Dr. Rashid Ramani, babban daraktan cibiyar nazarin ayyukan shugabanci da ake kira Africa Center for Parliamentary Affairs.
We've seen more difficult situations in our parliamentary history.
Ya ce mun fuskanci mawuyacin yanayin da fi ƙarfin wannan a tarihin gudanarwar ayyukan majalisar dokokinmu. Na yi ƙaƙƙarfar amanna cewa duk da saɓanin da aka nuna a sarari ko rashin jituwa, dukkaninsu sun mallaki hankalinsu ta tsigar da za su iya cimma daidaito ta hanyar sulhuntawa tare da amfani da diplomasiyya da fahimtar juna.
Diplomatic and tolerant.
Ga masana dai, kakakin majalisar dokokin ya zarce iyaka a hukuncin dakacin da ya zartas. Sannan ko waɗanne tanade-tanade doka ke bashi wannan hurumin na samun ikon tsaida 'ya'yan majalisa? Ga jawabin masana harkokin siyasa Abdulmajid Musa wa DW.
Dama doka ya tanada, to amma doka ya ce wai a standing orders nan kwana 3 ne, to amma wangan nan ainihin 7 2 ne ba su nan, su suna ga kamar ya ci hakkinsu, bai kamata ya ba su kai wannan lokaci ba. To shi kuma yana ga kamar a'a, it is equitable, in ji bature, dole ne a ce wanda yake shi yake jagoran wannan ya sunan parliamentin nan, in wani su suka yi ababen da bai kamata ba, ai a ja abin a sige a ja kunnen su.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To yanzu ma dai wata dambarwar ce amma a harkokin kasuwanci. Al'amuran kasuwancin a ƙasashen Canada da Mexico sun ɗan fara komawa daidai daga rudani da suka fada bayan cimma matsaya da ƙasashen da shugaban Amurka Donald Trump ya yi kan wa'adin ƙarin kuɗin fito. A yanzu dai an ɗagawa ƙasashen ƙafa har na tsawon wata ɗaya tare da tattaunawa kafin duba mataki na gaba kan ƙara musu harajin ko kuma a'a. Daga birnin Washington na Amurka ga rahoton Kabir Isa Jikamshi.
Bayan wata ganawa ta talho da shugaba Trump ya yi da takwararsa ta Mexico Claudia Sheinbaum da kuma Firaministan Canada Justin Trudeau, an samu matsalar ɗage sanya sabon harajin da kwanaki 30 nan gaba domin a ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙasashen uku. Ga shugaban Amurka, a ya fassara wannan matsayi a zaman wata riba, domin kuwa barazanar da ya yi ta jibga harajin ta sa gwamnatin Mexico ta yi alkawalin girke dakaru 10,000 a bakin iyakarta da Amurka domin su yaƙi masu fatocin mayagun ƙwayoyi da kwararar bakin haure zuwa nan ƙasar. A cikin harshen Spaniyanci, shugaba Sheinbaum ta ce Mexico ba ta son ganin ƙwayar fentanyl ta fantsama a ko'ina, ba kawai Amurka kaɗai ba. Daga nan sai ta ce,
México no quiere confrontación.
Mexico ba ta son yin fito na fito. Shugaba Sheinbaum ta kuma yi kira ga Trump da ya daƙile makaman da ake yin safara daga nan Amurka ana shigar da su ƙasar ta Mexico ana ɓanna da su. Dangane da ƙasar Canada kuwa, bayan wata tattaunawa da shugaba Trump, Prime Minister Justin Trudeau ya ba sanarwar shirin kashe dala biliyan 1 da miliyan 300 domin inganta tsaron iyakar ƙasarsa da Amurka.
Trudeau ya ce za a samar da ƙarin jiragen sintiri, a inganta fasahar tsaro da ci gaba da yin aiki tare tsakanin jami'an ƙasashen biyu. Hususan Prime Minister Trudeau ya ce Canada za ta jibge dakaru 10,000 da za su riƙa aiki ba dare ba rana don kiyaye tsaron iyakokin ƙasarsa da Amurka daga ɓata gari. Shakka babu, ɓarkewar yaƙin ciniki tsakanin waɗannan ƙasashe uku na Mexico da Amurka da Canada masu makwabtakar daddadab ba zai kowa daɗi ba. Alal misali, yayin da Canada take sayarwa da Amurka ɗanyen mai fiye da ganga miliyan 3 a kowace rana, akwai kamfanonin Amurka da